Wannan kuɗaɗen da kuke gani na sama na an same su ne a gidan hamɓararren shugaban ƙasar Gabon. Kuma kuɗaɗen suna da matuƙar yawa. Daga cikin kuɗaɗen akwai sefa, akwai euros, akwai kuma dollar, wanda kuke gani maƙe a cikin waɗannan jakankuna. Biyo bayan wannan abun ne ya ja cece kuce a duniya yanzu haka. Na ga kafa sosai wanda suke yada labarin gaskiya suna ta maganganu akan maganar. Bugu da ƙari, 'yan ƙasar Gabon sun kai su miliyan 2 da mutum 400,000. Amma duk da haka ƙasar fa suna fama da talauci da kuma yunwa. Gashi dai Afirka muna da arziki, amma matsalar mu shugabanni. Ta wani tsagin kuma gashi an ce Faransa na shirye-shiryen tashi daga Gabon, wanda babu tabbacin wannan magana. Za su tashin ko kuma ba za su tashi ba, Allah masani. Duk da shi shugaban ƙasa, kun ji a wasu bidiyonsa na baya yana yawo a social media kan cewa yana cewa Faransa ta sa baki da kuma sauran rassa na duniya wanda suke da alhaki da Gabon su zo su cece shi bayan sojojin ƙasar sun kulle shi. Bugu da ƙari, wani kuma ya fito media yake cewa the former president of Gabon ya taba cewa Gabon ba tare da Faransa ba kamar mota ce wadda babu direba. But the upper matter on me, it is might be a fabricated issue. Na ka muku shine don kusan halin da duniya take ciki. To Allah ya kyauta. Dama na ce da zaran wani abu ya fito zan fito muku bayani. Amma abin tambaya a nan shine, wai me yasa yawancin shugabanninmu na Afirka haka suke? Allah mana muwafaka.